Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 8. Alhaji ya ce, Yusuf. Na'am Daddy. Kaɗan yi haƙuri na sati ɗaya ta ci gaba da zama a falon. Kafin satin zan sa a sa mata shago a gyara. Sai ya zama ofis ɗinta. Kaga ba za ka dinga ganin mata a gidanka ba ko? Maganar mai aiki kuma dole ne ta dinga kwana, tunda ta ce a gaje take kaiwa dare. To kaga babu halin iya gyara gida. Kuma sannan za ta fara fita ofis. Kaga ya dace a samu wacce ta zauna a gida ta dinga kula da yaranku. Yusuf ya kasa cewa komai. Alhaji ya karasa da faɗin, za ka iya tafiya, an warware matsalar nan. Ya ce, to na gode Daddy, Mummy sai an jima. Ta ce, ok. Ya kalli Zubaida ya ga ta ɓata rai tana bin shi da wani kallo. Yusuf bai sake tada zancen ba, haka ya zuba mata ido, amma shi kansa yana jin daɗin abincin mai aikin. A tare suke fita aiki da Zubaida, ya sauke ta a shagonta, wanda baya rabuwa da mutane mata da maza abokanan kasuwancinta. Masu ta packaging ma suna nan da masu delivery. Wannan buɗe shago nata ya sa status ɗinta sai abin da ya gaba. Maza har shagon suke zuwa siyayya. Shirya barwa Allah komai, yana ta addu'ar Allah ya masa zaɓin alkhairi tsakanin zamansa da ita ko rabuwarsu. Gidan Sunusi. Washe gari da safe, ga mamakin Sabila sai ta ga Sunusi ya tashi yana wani ɓata rai. Kamar ba shine jiya dare yake ta kalamance ta ba. Da taliya suka karya, tana fargabar yi masa zancen kuɗin saboda yadda yake ta haɗa rai. Da zai fita sai ya ce, ai dai akwai komai ko? Ta ce, eh. Ya ciro 1000 ya miƙa mata ya ce, to ga wannan ki siyo omo, ni ma kayana sun yi datti, ko kala uku ne sai ki dan matse min. A da yana siyo omo amma ɗan ƙarami yake siyowa guda ɗaya. Bai taɓa bata kuɗin omo ba har 1000. Da aka tai mamaki ta ce, na nawa zan siyo? Ya ce, dai da kika ga dama, kawai baki 1000 ne. To na gode sosai. Ya zo zai fita ta ce, yawwa, na ce wannan kuɗin na jiya dan Allah a damun da shi da wuri, saboda so nake na siyo kayan ɗinkin na fara a yau. Ya sake haɗe rai ya ce, to she garin ya waye, kin ga malama kake takura min dan kin ara abokina kuɗi. Ta yi shiru bata ce komai ba har ya fice daga gidan. Ta zauna shiru, abin ya dame ta. Sun saba irin haka da shi. Idan ta ara masa kuɗi ƙarshe dai da faɗa ake ƙarewa, kuma ba zai taɓa biyan ta ba. Amma duk sanda zai zo ya karɓa zai kwantar da murya har sai ta bashi. Wannan ɗin ma dan ta ga abokinsa ne ya zo ya karɓa ba shi ba. Kuma mai na'ura za a ce ta. Har wajen azara shiru bai kira ta zancen kuɗinta ba. Ta gama musu wanki ta zauna ba ta komai. Da haka ta kira shi ya ɗauka ta ce, san da aiki. Ya ce, yawa yaya aka yi? Ta ce, dama wannan kuɗin ne na ga. Ya katse ta da faɗin, kin ga me? Dalla kar ki raina min hankali dalla. Kin ara mutane kuɗi zaki dame ni ko? Ba haka ba ne, amma na faɗa maka kayan ɗinki zan siyo. Ga mamakinta sai ta ji yayi tsaki ya kashe wayar. Ranta ya ɓaci ta rasa me yake mata daɗi. Tun da dama ara musu kuɗin ta kama ta. Ta ɗauko kayan ɗinkin ta fara yankawa jiki a mace. Da daddare da ya dawo yana ta haɗe rai. Ita a ganin ta ai ta kamata ta fushi da shi. Amma ne ma yake haɗa mata zafi biyu. Bayan ya gama cin abinci ta daure duk da gabanta yana faɗuwa ta ce, Baban Amal. Sai kuwa ya zabara ya ce, waya ne, na ma na ga sai wani kallo na ke yi meye? Ta haɗiye wani yawu kafin ta ce, wannan kuɗin ka ce ba za su wuce safiya ba. Ka ga yau na so na fara ɗinkin amma a fusace ce, ki lalace malama kin dame ni haka. Ke dai da mai ya ce wallahi idan ki kama mutum sai buzinsa. Cewa ne ba zan bayar ba? Mutane nawa ne suke bi na bashi amma ba su takura min ba sai ke? To wallahi idan kika ƙone ni ba zan bayar ba. Ya tashi yana cewa, aikin banza aikin wofi kawai. Ya fice daga gidan, bai dawo ba sai ɗayan dare. Sabila kuwa yana fita ta fara hawaye. Nan ta mai isarta, gashi wannan ɗinkin na gaggawa ne. Inda kuɗin nata ne ma da sai ta rabu da shi. To amma ba ta da kuɗin siyan kayan ɗinkin da za ta yi amfani da shi. Shi yasa hankalin ta yake a tashe. Washe gari ma bata daddara ba bayan ya gama komai zai fita. Tana ta kokawa da zuciyarta take ce mata rabu da shi. Bakin ta ya mata nauyi sosai. Fargaba ce fal a cikin ranta saboda ta san halinsa, amma dai ta daure ta ce, Baban Amal, dan Allah ka samu min ko rabin kuɗin nan ne. Ina so na siyo kayan aiki na fara musu ɗinkin mutane. Wata irin juyawa yayi sai daga gabanta ya faɗi. A hasale ya ce, ke dan kaza kazan ki ba zan bayar ba, na cinye na ƙarfi ne ki kwata. Ya tsaya a kanta yana zazzara ido kamar zai kai mata duka. Ta fara kuka kuma ta yi jarumta cewa, ai hakkina ne dole na tambaya, kuma ba zai yi ka cinye ba, na faɗa maka kuɗin mutane ne. Ya ce, to ai shi ne na ce ki kwata, na ce na ƙarfi ne. Ba zan kwata ba, amma dole sai ka bani. Babu zato sai ta ji tas ya ɗauke ta da wani mari, ya ɗora da faɗin, ki har kin isa ina faɗa kina faɗa akan banzan 40,000 ɗinki? To na ce ba zan bayar ba, wallahi idan kika sake min zancen kuɗin nan sai na tattaka ki, ba zan bayar ba. Kin kuka ta ce, akan kuɗi na kamare ni? Ya sake matsawa dab da ita kamar zai hau kanta, ya ce, an mare ki ɗin, ko za ki rama ne? Ta ce, Ba zan rama ba, amma ba zan yafe ba, kuma na gaji. Ya sake ɗaga hannu zai kai mata wani marin, sai kuma ya fasa. Ya koma ɗaki. Ita ma ɗakin ta koma, ta shigar saka hijabi za ta fita. Ya ce, "Gidan uban wa za ki je?" Ta yi banza da shi. Ta kai zaure ya ce, "Idan kika fita kar ki dawo." Ta juya ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Eh, ki je ki tafi gidanku kawai." Ta ji magana ta da ke ta, ga duka ga tsinka jaka, shi fa ya mata laifi, kuma ke cewa ta tafi gida. Yunƙurin fita da ta yi, ta yi ne da niyyar shiga gidan maman Nawal, saboda zuciyar ta mata zafi sosai. Tana so ta bar gidan ta dan samu sassauci. Sannan ta nemi aron kuɗin da za ta fara yi wa mutane ɗinkin su. Amma da ce ta tafi gida, sai ta ga gara kawai ta tafi ɗin. Duk da ba ta sha'awar yin yaji, ta ce, "Na tafi gida fa ka ce?" "Eh, haka na ce, ki tafi, ai ba wata uwa ke tsina nan ba." Ta dawo ta zuba ruwa ta shiga wanka. Ta sake kaya masu kyau. Na ta ɗauki jaka ta tafi saboda ba ta da niyyar kwana. Za ta je ne kawai a yi musu sulhu ta dawo. Yana gida har ta fita, sannan shi ma ya fita ya rufe gidan. Tafiya ta fara yi a sanye, tana tunanin me za ta je ta faɗa a gida. Tana iya ƙoƙarinta wajen ɓoye irin halin da take ciki ga iyayenta, saboda ba ta so su sani, ba ta so su dinga ganin baƙin mijinta. Tun ta riƙe faɗan da aka mata na lokacin da za a mata aure na cewar ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Mutane babu adadi sun faɗa mata kalmar nan kuma sau babu adadi, shi yasa ta haddace ta. Sannan ta riƙe cewar ta gani ta ƙi gani, ta ji ta kuma ƙi ji. Ta rufe sirrin aurenta. Idan sun yi faɗa kar ta kwaso ta kai wa iyayenta ƙara. Su kashe su binne su biyu. Sai idan abin ya yi tsanani ne sannan za ta je ta faɗa wa iyayen shi. Idan da an yi haka ba a samu maslaha ba, to sai ta faɗa nata iyayen. Shi yasa take ta haƙuri take danna cutarwar da yake mata. Yau ɗin ma har ta ɗauki hanyar gidansu, sai kuma ta canza ta nufi gidan iyayensa. Da ɗan nisa amma haka take takawa da ƙafa. Duk da tana da kuɗin hawa babur a jakarta, ko kallon masu baburan da suke tambayta ko ina za ta je ba ta yi ba, saboda zuciyar ta mata nauyi. A hankali take furta, "Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala." Har ta ji kuncin zuciyarta da abin da yake tare mata makoshi yana gushewa. Da salama ta shiga gidan cikin rawar murya. Umma tana tsakar gida tana suyar kosan siyarwa. Da tsararrun masu siya a tsakar gidan a tsaye. Ta ƙarasa kusa da ita ta gaishe ta. Ta ce, "Lafiya lau Sabila, ke ce da sassafe haka?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Tana kallon ta, dama ta fahimci akwai magana. "Ki shiga ɗakin, ina zuwa." Umma ba ita ce mahaifiyar Sunusi ba, matar baban shi ce. Shi mahaifiyar shi ta rasu tun yana ƙarami wajen haihuwar ƙanwar shi wacce tana nan yanzu haka nurse ce. Ita ma Umma tana da 'ya'ya manya, amma dai Sunusi ne babba a gida. Saboda sai bayan babarsu ta rasu ya auro Umma. Kuma da gidan Sunusi ne ya fita zakka. Shine mai shaye-shaye, shine mara kirki. Ko da yake shaye-shayen ma za mu iya cewa shi ma sila na canza halayyarsa. Idan ka kannansa duk a natsa suke, kowa sana'arsa yake yi. Ta kai kusan awa ɗaya a ɗakin sannan Umma ta gama komai ta shigo ɗakin. Zuwa lokacin Sabila har ta samu sauƙin zuciyarta. Ta miƙa mata kofin koko da kwano mai murfi wanda ta san ƙosai ne a ciki. Ta zauna tana cewa, "Wash Allah, Sabila, na barki ke kaɗai ki karya." Ta ce, "Sannu Umma, ai na karya ma a gida." Ta ce, "To kuna nan ƙalau dai ko?" Sai ta fara hawaye ta girgiza mata kai alamar a'a. "Subhanallahi, me ya faru? Ke da Sunusin ne?" Ta ce, "Eh Umma, cewa yana tafi gidanmu." Sai ta fara kuka saboda ita ba wannan kalmar ta tafi gidansu ta fi mata ciwo fiye da yadda ya hana ta kuɗin. Umma ta ce, "Kai ya Sunusi, ba shi da kirki ba. Wallahi duk da ba kya ka ƙarasa na san haƙuri kawai kike yi. Saboda kowa ya san halin shi, zama da shi sai mai haƙuri. Auren ma an yi ne ana fargaba zai ɗore ko akasin haka. To da yake kina da haƙuri, na san daurewa kawai kike yi. Yanzu menene ya faru?" Ta kwashe komai ta faɗa mata, ta ɗora da faɗin. "Yanzu saura kwana 5 su karɓi ɗinkin su, kuma ba shi da niyyar samu, kuma ba ni da hanyar samun wani kuɗin." Ta ce, "Kayya, amma bai kyauta miki ba. Na san halinsa tsaf akan kuɗi. Wallahi zai aka tafiye da wannan ma. Allah ya shirya, ki yi haƙuri, kin ga yanzu ma baban nashi yana nan. Amma bai kamata a kai masa zancen ba, saboda yanayin jikinsa. Gashi da sa abu a rai, yanzu sai hawan jininsa ya tashi. Amma bari na kira 'yan uwan shi a waya, su san yadda za su yi da ki." Sabila tashi tana cewa, "Bari na gaishe da baban." Ta fita ta shiga ɗakin nasa. Ita kuma Umma ta kira babban ɗanta a waya ta faɗa masa. Sannan ta kira Hajara ƙanwar Sunusin, ita ma ta faɗa mata. A gidan Sabila ta wuni. Daidai lokacin na tashin yara sai ta kira wata maƙociyarsu wacce ita ma yaranta suna makarantar. Ta roƙe ta ce dan Allah idan ta je ɗauko yaranta makaranta ta haɗa da yaranta. Sannan ta ɗan ta ɗauko su ta aje su sannan idan ta ɗauko su ta aje su a gidan maman Nawal. Da yamma Hajara ta zo gidan da kuɗi cash 40,000 ta ba wa Sabila. Nan ta rinƙa bata haƙuri saboda ita ma tana jin tausayin matar. Da yamma Hajara ta zo gidan da kuɗi cash 40,000 ta ba Sabila tana bata haƙuri. Saboda ita ma tana jin tausayin matar ta iya zama da ɗan uwanta. Saboda ta san halin shi, ta san bauɗewarsa.
Ƙaninsa Adam ne ya bada 20,000, idan wata cika 20,000 ɗin. Shine ta ciro mata kuɗin a hanya ta taho da su. Ko da tambaye ta ko da wata matsala, sai ta ce babu. Ta ce kalau suke zaune. Haka bata furta barin da ya mata ba. Ba ta san lokacin da suka yi da Sunusi ba, amma dai kawai ta ga ya zo bayan magariba. Kuma tana ta masa faɗa ko a jikinsa, kuma ta yi mamaki ganin yadda bai nuna bashinsa ba. Sai ma cewa da Hajara yayi wai me zai samu. Suka masa nasiha tare da bani haƙuri. Ya ce ya wuce, ba zai sake faruwa ba. Sannan ya kalli Sabila babu yabo ba fallasa ya ce, "Ke, tashi mu tafi ko?" Ta tashi tana musu godiya. Tana kallon Hajara ta rako shi, ta faki ido ta saka masa kuɗi a aljihu. Sabila tara a ranta wani abin sai dan uwanka na jini. A hanya babu wanda ya ce wani komai har suka karasa gida. Ta shiga gidan maman Nawal, shi kuma ya wuce gida. Bayan sun gaisa take ce mata, "Wai yau ina kika tafi babu sallama?" Ta ce, "Fita gaggawa ce wallahi, gobe zan baki labari." Yaran suka taso, ta haɗo su da kular abinci. Da suka shiga gidan sai tara yana wanka. Ita kam ta tuwo dama. Su ma yaran sun ce a ƙoshe suke. Da haka sai ta ajiye kular, ita ma ta rage kayan jikinta. Yana fitowa daga wankan, ita ma ta shiga. Kafin ta fito ya jira akan kular nan ta abinci. Makaroni ne. Ta yi masa kallo ɗaya ta kau da kai. Muryarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Sabila, kin tozarta ni kin ji daɗi ko?" Bata kula shi ba, sai ma tashi da ta bar masa ɗakin ta koma ɗakin gadonta ta zauna. Bayan ya gama sai ya shigo ɗakin ya zauna a bakin gado. Ya ce, "Ai shikenan ya wuce ko?" Nan ma bata ce masa komai ba. Ya ja hannunta yana cewa, "Magana fa nake miki." Bata ƙwace hannun ba, amma bata kalle shi ba. Ya ce, "To bari tafi wajen bazawarata, ita na san ba za ta wofantar da ni ba. Kin san fa aure zan yi bayan sallan nan." Na ma dai bata kula shi ba, ya fice daga gidan. Da ya dawo wajen 12 na dare, cikin baccin ta je yana taɓa ta. Wajen wata 2 kenan wani abu bai shiga tsakaninsu ba. Ita har ba ta son ma ta je ya taɓa ta ɗin. Saboda kawai tada mata nutsuwa yake yi. Ba ya iya taɓuka komai. Yau ɗin mako hakan ce ta faru. Ya gama taɓa ta ya ƙyale ta, har mamakin shi take yi. Yadda yana yaro mai jini a jika amma ba iya nisan zango. Kuma daga yanayin jikinsa ma babu wata kama. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Yusuf. Yana ta haƙuri da Zubaida da sana'arta. Yana kuma ƙara shige mata ta WhatsApp. Zuwa yanzu dai ya gama gane cewa matarsa ba ta da kamun kai. Sannan mu'amala da wasu mazan ba komai ba ne a wajenta. Ga kuma ƙarya da take yi da nuna wa duniya ita 'yar gatan miji ce. Suna soyayya da fahimtar juna tsakaninsu da mijinta, akwai kuma shaƙuwa. Bai taɓa nuna mata ya san abin da take yi ba. Kuma wannan wayar da aka bata kyauta sai ganin ta kawai a hannunta. Tana amfani da ita hankalinta kwance. Ya same ta da tambayar waye bata waya. Ta ce siyar ta da kuɗinta, ya share ta. Akwai kuma sanda ta siya gwal ta ɗora a status ɗinta wai mijinta ne ba ta tukwicin daren jiya. Tana cewa matan da suke son sanin haɗin da ta sha su biyo ta private. Sannan babu jimawa ta sayi mota. Ko da wasa ba ta shawara da shi ba, sai gani yayi a status ɗinta wai mijinta ya siya mata mota. Kuma yana dawowa gida sai tarar da motar. Ya same ta zaune tana waya. Ya zauna ya jira ta gama, ya ce, "Zubaida, wane ne ya siya miki mota?" "Ni na siya da kuɗina, kuɗin sana'ata." "Amma ba ni da daraja da zaki sanar da ni kafin ki siya? Ni fa mijinki ne Zubaida. Me yasa kike son nesan da kanki da ni? Da ba haka zaman me yake ba. Ba na jin daɗin canjin nan naki. Ya kamata mu zauna mu gyara matsalar mu. Mu fahimci juna." Ta ce, "Ni ba ni da wata matsala da kai. Kai ne dai ka ƙwallafa ranka masifa. Idan ka yana kaina. Kuma nai ba daidai ba ne. San ba ka son ci gaba na, na rasa me yasa. Kuma yanzu ka zo kana zancen mota, kai baban alfaharinka ba ne a ce matarka ta siya mota? Na gaji da yadda nake yawo a daidai sau haka. Sannan mota ma zan ɗauki driver." Ya ce, "Allah ya sanya alkhairi, amma me yasa kike ƙarya ni na siya miki? Me yasa kike yawan ƙarya na yi miki abu?" Jikinta ya sanyi. Yanzu ta tabbatar Yusuf yana da lambar ta. Layinsa guda biyu ta sani, kuma har yanzu guda ɗayan da yake WhatsApp da shi, a shi ta blocking ɗinsa. To ina yake ganin status ɗinta? Ta ce, "Wane ne yake ce maka ina wannan ƙaryar?" "Ina gani, kullum ina ganin status ɗinki. Ai ni kwastoman ki ne Zubaida. Mu muna chat da ke. Idan kina yin daidai al'amarin ki da mazan mutane, kin sani. Idan kina kuskure ma kin sani. Amma kar ki dinga manta darajar aure. Ba ma batun darajar miji ba tukunna." Ya bar wajen ya bata da sakakken jiki. Tun daga ranar kuma ta shiga fargabar da wace namba yake mata magana. Iya hasashenta ta kasa ganewa. Har screening ta ta goge wasu lambobin maza. Amma Allah bai sa ta goge tashi ba. Duk sai ta shiga rashin nutsuwa. Ta kuma rage ƙaryar mijinta ya mata kyauta. Shi yanzu Yusuf tuni ya sare da sha'aninta. Ya kama kanshi yana mu'amala baya baya da ita kamar da ta zaɓa. Babbar damuwarsa yanzu bai wuce da baya samun sakewa a gidansa ba. Saboda wannan 'yar aikin tasu, yarinyar tana da rawar kai sosai. Yadda take shige masa abin nata har ya fara yawa. Tana yawan jan shi da hira, sai dai kawai ya ƙi sauraron ta. Asabar da Lahadi da yake dan zama a gida yanzu ya daina. Fita shago yake yi ya wuni a can, saboda zuciya ba ta da ƙashi. Yanayin shigar da yarinyar take yi ya fara isassa. Kuma yana son ya Zubaida magana, yana fargabar da ta kalli maganar. Ya san ba lallai ta fahimce shi ba. Za ma ta iya masa wata fassarar. Ta waje ɗaya yarinyar take burge shi.
Tana kula da yaran shi sosai, sannan tana da tsafta. Tunda ta zo gidan ba za ka taɓa cewa ga wani abu na rashin gyara ba, kuma yana jin daɗin girkinta sosai. A hankali ya lura ta fara zaƙewa, tana ƙoƙarin wuce gona da iri, saboda yanzu ta kai ta kawo idan yana gidan ta gama abinci sai ta zo ta ɗauko ta kawo masa, har ɗakinsa take biyo shi da shi. Wata rana yana zaune babu riga a jikinsa. So biyu yana mata gargaɗi akan haka, amma sai ta ƙara ta ce masa mantawa ta yi. Ita zuciya ba ta da ƙashi. A hankali ya fara jin baƙon lamari akan yarinyar, amma yana ta dannewa. Tunda zuciyarsa ce take santa ba wai gangar jikinsa ba. Kai lokacin da ya shiga ɗakin Zubaida da dare neman hakkinsa, bayan ya dawo bai samu ba, sai ya shiga kicin yana son ya sha shayi ko zai ɗan samu sauƙi. Gajeren wando ne kawai a jikinsa, ya gama ya juyo kawai sai suka kaci da yarinyar. Fauziya ce a tsaye tuntuni take kallon sa. Riga bacci ce a jikinta iya cinyarta, rabin kirjinta da a waje. Da ma dai ba ta da ƙiba, nan da nan sai zuciyarsa ta doka. Ya tafi wani yanayi na 'yan sakanni kafin ya haɗe rai ya ce, "Ke lafiya?" Ta langwabar da kai murya ƙasa-ƙasa da kuma siga yaudara ta ce, "Na kasa bacci ne, kai ma haka ko?" Kamar ya, dalla ba na hanya na wuce. Ya faɗa a fusace saboda takaicin ganin shi da ɗan wando a jikinsa. Gashi kuma a wani yanayi da duk wanda ya gan shi zai gane haka. Bata matsa ba ta ce, "Dama ina so mu yi magana ne, da Allah zan iya taimakon ka?" Ya mata mugun kallo ya ce, "Ba za ki matsa ba?" Ta ce, "Zan iya taimakon ka, zan iya baka kaina saboda na ganka a buƙace, duk da na san maleji za ka yi, amma dai zan so ka gwada ni ka gani." Mamaki ya kama shi, ya kalli yarinya ya ga yadda take wani lankwashewa, ya fara tunanin yaushe rayuwa ta zama haka. Yar kamar yarinyar da asalinsa ko aure bata isa ba, shine har take masa tallan kanta ya lalata da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a sanye, sannan ya hankaɗe ta ya wuce. Tana ta ki bashi hanya ya wuce ɗin. Shayin da bai sha ba kenan ya wuce ɗakinsa ya kwanta yana tunanin yadda zamani ya lalace. Tarbiyya ta taɓarɓare. Shi a zatonsa wannan yarinya ko aure aka yi mata zuwa yanzu tana nan tana gudun miji. A ransa yake rayawa, to ina iyayenta? Ko tun yaushe take a lalace? Ko me ya fito da ita aikatau? Hankalinsa duk ya tashi. Yau ya gane lalle tarbiyya a yau tana wani hali. Haka ya bacci rabi da rabi. Har mafarki yayi wai ta shigo ɗakinsa kuma ya amince da ita. Ya tashi a firgice yana istighfari, musamman da ya ga wanka ya tabbata akan shi. Sai kamar a zahiri ne komai ya faru. Da safe ya tashi Zubaida daga bacci, lokacin yana jin motsin Fauziya a kicin. Ta tashi tana tambayar shi lafiya? Ya zauna a bakin gado fuska babu walwala ya ce, "Zubaida, ki salami yarinyar nan mai aiki. A yau ba sai gobe ba." Ta ya matsa fuska ta ce, "Kamar ya, akan me zan sallame ta?" "Saboda bana ra'ayinta, kuma umarni na baki ba shawara ba. Sannan baki kai ki tsiye ni ba dan ki san dalili. Ko dalili ko babu kawai bana buƙatar ta. Kar ki sake ta sake kwana a gidan nan." Ranta ya ɓaci saboda tana jin daɗin Fauziya, kuma 'ya'yanta ma sun shaƙu da ita sosai. Ta tabbatar ba ta musu komai na cutarwa sai dai ƙauna. Kawai dai rashin son zaman lafiya ne ya saka ya ce a sallame ta. Ta ce, "Amma dai ka san ba kai ne kake biyan ta ba ko? Kuma ai ba kai take wa aikin ba. Amma gidana ne ba naki ba ko? Kuma idan a ƙarƙashin ki take to ke kuma a ƙarƙashin na kike. Da haka ina da ikon saka ki ko na hana ki. Idan kuma ba ni da iko ki faɗa min. Ki faɗa min yanzu nan sai na san matakin da zan ɗauka." Har ya fice daga ɗakin ya da ya ce, "Kar yarinyar ta sake kwana a gidan nan, na faɗa miki." Ya fice daga gidan. Ranar ko karyawa bai yi a gida ba. Da dare da ya dawo ya yi zaton ta sallame ta ta tafi. Duk da ya ga gidan a gyare, amma a zatonsa Zubaidan ce ta gyara ko kuma wata ce ta saka ta gyara mata. Bai nemi abinci ba dan ya ci a waje. Wanka kawai ya kwanta, bacci ya ɗauke shi. Can cikin baccin shi ya ji mutum a kusa da shi. Ana taɓa shi kamar ana masa tausa. Gabansa ya faɗi sanda ya fahimci a zahiri ba mafarki ba ne. Tunani ya fara yi, to me ya ka Zubaida ɗakinsa? Tunda suka yi aure daidai rana ɗaya ba taɓa neman shi ba. To dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin shanu. Sai sa sai lamo yana karɓar saƙonninta. Daidai na ita kuma Zubaida ta ji kukan Arif yana ta cewa zai sha ruwa. Ta tashi ta yi fitsari, shi yasa ma ta jiyo shi. Ta san Fauziya ba ta da nauyin bacci. Tana kula da motsin yaran cikin dare. Ta fita ɗauki ruwa a falo ta shiga ɗakin yaron ta bashi ya sha sannan ta fito. Kamar ta wuce ɗakinta sai kuma tana son ta leƙa ɗakin Fauziya. Tana leƙawa sai ta ga wayan bata cikin ɗakin. Babban ɗaki a ɗakinta balantana ce tana ciki. Sai ta yi mamaki, ta leƙa kicin nan ma bata nan. Ta tafi tsakar gida ta ga shiru. Wallahi mata masu ajiye 'yar aiki a gida sai kun dinga tashi tsakar dare kuna zagaye kuna dubawa. Idan ba haka ba a yi miki kishiya ku dinga rabon kwana ke da ita baki sani ba. Magana wata mata ta dawo mata ras a kunnenta kamar yanzu take furtawa. A TikTok ne ta gani. Ta faɗa hakan ne kafin ta bata labarin abin da ya faru da wata maƙociyarta. Zubaida ta ji gabanta ya faɗi da ƙarfi, ta koma cikin falon da sauri, kai tsaye ɗakin Yusuf ta shiga. Shuka a lokacin Fauziya ta gama caza shi. Ya jiyo don mai mata da martani. Yana fara shafa ƙirjinta sai ya ji wayan ba irin na Zubaida ba. A tare suka zabura su uku. Shi ne ya fara tsorata ganin cewa ba matarsa ba ce. Sai kuma Zubaida da ta kunna hasken ɗakin ta ga mijinta da ya aikin ta haihuwar uwarta. Ita kuma Fauziya ta firgita ganin asirinta ya tonu tun ba ta cimma burinta ba.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.